Ga wani sirri na ajma'u ko sirri na ja ma'u. To wannan sirri da muka zo muku da shi sirri ne garanti na maganin samun haihuwa. Kar ka damu da wanda za ka ba ko yana da matsalar iska ko yana da matsalar kaza ko yana da kaza. To in Allah da wannan sirri duk wanda ka ba ya amfani da shi, alfarmar annabi sai ya samu haihuwa cikin gaggawa cikin watan da ya sha. Ba sirri ne mai wahala ba ko sirri mai abun wahala. Ana samo sosuwar rake wadda aka sha tuƙar rake. Za a samo sassaƙen sanya, za a haɗa su a daka ya zama awon su ɗaya ne. Don auna su ɗaya za a zo a rubuta wannan hatimi ƙafa uku uku. Sai a samu wannan ruwa sai a dafa shi kamar shayi. Idan an dafa shi kamar shayi, to idan mace tana al'ada za ta sha wannan rubutu kwana uku, tana ɗiban wannan garin magani tana zubawa. To alfarmar annabi wannan sirri in dai magana ne akan haihuwa, to duk wacce ta yi amfani da shi insha Allahu za a samu haihuwa tun a watan. Idan namiji ne ma baya haihuwar haka za a yi a bashi, idan matarsa ta fara al'ada sai ya sha. Shi ma'aunin namiji idan shi ke da matsalar haihuwa ana auna maganin da zai sha ne idan matar da yake aure ta fara al'ada. Da haka da Allah duk wanda aka san suna da matsalar haihuwa a wannan rayuwa ko a wannan duniya tamu da muke ciki, da Allah ga sirri na iyaye da kakanni a aika musu. Muna addu'a kuma Allah ya tara mu cikin wannan ladan.